Wallahi lele ko kina ji? Jiya na mafarki ganin ki da kin to da wata bishiya tafkekiya. Wai kin za ki bani ce wannan kuma bishiyar menene wannan?
Ran soyayya ne.
Za ka yake mugun suna da.
Wallahi ina son ka, kullum sai na ba wa umma na da abba na labarin ka.
Kai. Ai ba na gani da kina mun.
Ina son ka sosai fa.
Amma me yasa?
Ko ƙawata ma wallahi, kai ka san kaf ƙauyen nan kowa ya san mu da kai.
Eh, amma me yasa ranar a dandali kika gani kika gudu kika gudu?
Ka san mu Fulani ne, muna da
Komai aka yi magana ake dinga cewa mu Fulani ne. Ni ma Fulanin ne, amma baƙin ba Fulani ne.
Kawai kunyan ka nake ji.
Tsakanina da ke akwai kunya, tsakanin masoya ai ba wani magana kunya. Ta riga ta ƙare tun da aka yi da sannu da zuwa ina wuni?
A da ba ka tsugunna ba kenan. Ai ana so in na zo kawai ni sai in tsugunna maka. Kai dai ba ka gaji da zuwa ba kenan. Kullum sai ka zo, karanci ka zo su bakwai.
Wallahi ba na ma siyo ma goro, na manta da shi ai.
To ba shekaran jiya ka ce ka siyo min goro. Jiya ka ce ka siyo min goro, yau ma ka siyo min goro. Goron nan dai ba a taɓa kawo shi ba.
Goban Allah ya da an ma shi.
Kai yaron. Kai. Kuɗan dinga hutawa mana. Sai ka dinga ɗan hutawa.
Abba, fito lafiya.
A fito lafiya, daɗi. Wannan naki wallahi yana mugun burge ni, bai da damuwa.
Abba na kenan, ai yana son abin da nake so.
A wato abokina, a har kullum idan na ɗebi wasu abubuwa ina matuƙar mamaki a ƙauyen nan naku, wa'inda duka magani ne, kamar ku ba ku fahimta ba ko?
To ai mu gaba ɗaya ba mu san magunguna ba ne ma, mu kawai muna barin su ne a cikin nan saboda ba mu san amfanin sa ba. Magani ne kenan yanzu wannan jiƙa shi kawai ake yi a sha koko me koko sarrafa shi ake zama magani?
Za a tafasa shi, sa ɗan gishiri kaɗan da ɗan ruwa.
Ku dai wallahi tallahi. Kin girma ba ku san kun girma ba, katin katin da ku kuna tafiya kuna wasa da kara kuna wannan. Ai abokina wannan ai ita ce tawan Safiya kenan.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gaji.
Wallahi ita ce take soyayya da
Na fahimta ai. Ba gashi tsayin ku ɗaya ba kuma kun yi kama ga hanci ɗaya.
Abokina, wai kai baka da budurwa ne? Tunda na zo ban taɓa ganin ka ban labarin wata budurwa ko wani abu ba. Ina magana ka yi shiru, lafiya?
Ina da ita.
Wallahi sarki. To a can birni take?
A'a.
A ina take?
Zan gaya muku.
Shikenan ba damuwa. Eh, kika ce?
Yaya.
Na?
Abba ya ce wai idan ka gama ku je gidan Malam Mati za ka karɓar mishi sako.
Shikenan ba matsala. Ke fa kula min da halisata da kyau, sai kin san ba ta jin magana. To, abokina. To shikenan ba damuwa, za mu biya insha Allah.
Babu damuwa, sai mun ƙara su.
Ke, kallon me kike? Abokina kenan.
Wato abokina, ɗan nan taka. A gaskiya tun da na shigo ƙauyen nan, babu macen da na karo da ita wadda take mun kwarjini take sa shakku a zuciyata kamar ta.
Gaskiya na maka sha'awanta saboda gaskiya ƙanwata mace ce mai kamun kai, mai kamala, ga iya sanin darajar mutane, amma ka san wani hanzari ba gudu ba. Wallahi tallahi tana da saurayi. Wallahi kuma wallahi ba dare ba rana zuwa gidan mai yake wajen. Amma kaka damu, ita mace ce allura cikin ruwa, kuma na san Mahaifina na san ba zai mata auren dole ba insha Allah.
Babu komai. Kawai. A hakika ina matuƙar sani kamar yadda kika sani. Babu wata soyayya ta taɓa shiga cikin zuciyata tunda na taso a rayuwata ta duniya kamar yadda na ji sanki a cikin raina. Ina fatan kuma ke ma babu wata soyayya a cikin zuciyarki wadda za ta takura ta kawo matsi a tsakanina da ke. Kin san fa ba na son mu rabu.
Insha Allahu ba za mu rabu ba. Za mu mutu tare, Za mu tashi tare. Sannan kuma kar ka manta ina son ka.
Ni ma kar ki manta ina son ki. Sa'annan kar ki manta alƙawari na da ke ina nan. Na rabo na rayuwa tare, mutuwa tare.
Tun ran da na ganka da Hamma Babulaye, tun ranar na ji na fara son ka tun kafin ka yi min magana cewa kana sona.
Hakika mun tattauna da ɗan uwanki. Akan shi ma na kwanta a zuciyarsa kamar yadda ke ma na kwanta a zuciyarki. Saboda abin da ya kawo ni ƙauyen nan naku na riga na kammala. Tafiya ta ta wuce da ta kai ga wuce tun wata ɗaya da ya wuce. To amma saboda bana so in rabu da ke, bana so in rabu da soyayyarki da ke cikin zuciyata. Yasa kawai na ji ina so in kasance da ke a kowane lokaci.
Me yasa tuntuni baka gaya min kana so na ba? Ai da na gaya abba na. Ka san suna so na fa, kuma ni ce kaɗai mace a gidanmu, suna masifar suna. Ai ba za su ƙi ba, da tuntuni ma an mana aure.
Haka ne, Fati.
Lele. Lele. Lele.
Me ne malam?
Haske kike ce ma me? Lele, haske ne fa.
In ma duhu ne ba haske ba.
Haba Lele. Zo ki je mana. Kin ji ne?
Ka je an jima za mu haɗu a dandali.
Kan kina tare da wannan shine za ki wulaƙanta.
Na ce ka je za mu haɗu a dandali.
Lele. Wai me yake faruwa?
Tsaya, tsaya.
Lele.
Haske.
Aka yi.
Haske, me ya faru ne?
Wai Lele na zo ina magana tana gaya min magana wai kan tana tare da wannan sakamakon.
Allah sarki Haske, ka bari, ita mace allura ce a cikin ruwa. Kuma ka san ba za a taɓa tursasa mace akan abin da ba ta so ba. Ka kwantar da hankalinka, in Allah ya yi Laila matarka ce sai ka aure ta.
Haba ya me za ka faɗa? Shekaran mu nawa da gaskiya sai dai hakan Wallahi sai dai mu je wajen baba.
Ta canza ra'ayi ne.
Na ga san baba zai zaɓa mata wanda ke so.
Sai mu je.
Ke kuma in mun je ki zaɓi wanda kike so.
Dama ai wanda nake so.
Hajiya, kin da ji abin da ya faru. Akan Lele. Ba zai yiwu a ce su zo ƙauyen namu ba, ƙauyen namu na gado. A zo a ce za a dinga mana rikici, ko ba haka ba ne? Eh? To tun da dai gata. Tarihin Lele kenan. Ta waje na. Ina son ki yarinya. To tun da dai ga su nan samarin naki, su biyu ko?
Eh baba.
Na san ka. Shine wa kai ne mai nacin zuwan nan.
Eh, ni ne kullun da rana da safe da daddare.
Ka gani ko?
Da zafi da sanyi.
Wallahi.
Ina na ruwa ya ta duka na ma. In za ka ma.
Ai kai dole na san ka, sai kuma wane? Kai ne ko wani?
Sai bako.
Oke, da kai ake faɗan? To sai ga su nan. Sai ki zaɓi ɗaya. Dama na yi alƙawari ba zan mata dole ba. Haka ne? Yawwa. Ina ce aka shiga ni da muni na kika ce ai sai ni. Ko ba ka ba ne? Yawwa. Wa kike so a cikin su?
Abba, ni wancan nake so.
Wancan bako kenan. To tashi tsaye.
To wallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da girman Allah ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Haba Lele, ni za ki ma haka Lele?
Kai.
Haba Allah, dawo baya mana.
Kai.
Duk baki guda. Lele, haske ne ba. Ke mula mu gaje.
Kai.
Na rantse da Allah.
Kai.
To yanzu na ce ba na son ka, shi nake so.
Kai haƙuri mana, idan Allah ya sa ta haihu, in sun haihu sai a baka ɗaya ko? A bako. Ango, iya ango ka sha ƙarfi. Kalla kai koma.
Lele birni.
Kalla akwai mafita, akwai mafita, akwai mafita. Akwai mafita. Akwai mafita. Kai ba ina ma bai kamata a ce ai ka takura akan yarinyar nan ba. Ka ga yarinyar nan. Ba kai ta zaɓa ba ko?
Eh, amma ni take so.
To ayi haƙuri.
Tun da daɗewa ni yaron nan ba son shi nake yi wallahi.
Ke ma bai kwanta miki a rai ba. To ka ji uwarta ma ta ce ba kwanta mata a rai ba.
Sai haƙuri.
Yanzu kai haƙuri. Ka fahimta?
Kin tsare ni.
Mu duk abin da yarinyar nan wahalhalun da ta sha da kai duk mun yafe ma, ka ji ko?
Eh.
Eh, mun yafe mai. Kin yafe mai.
Ni ban yafe ba.
Dan fita da kai, fita da yake yana taɗi da ke. Duk sanyi sai ya zo. Haka ne? Ba sai ka biya wannan ba. Mun yafe ma, ka ji ko?
Eh.
Ka je idan Allah ya sa ka samu ko wata ƴar gurguwa ko kuturwa. Ka fahimta?
Kuma kullum sai ta yi mura.
To ka ji abin da ƙawarta ta faɗi.
Ke ma mula bukaci yadda ki aka haɗa.
Ka ji abin da ƙawarta ta faɗi.
Babanta.
Wallahi, wallahi, wallahi in dai zan gamu da yarinyar nan, wallahi an biya da abin da na kashe. Na rantse da kuɗin da na kashe mata mana.
Me ka siyan mata?
Ga ta naka tambaye ta.
₦85 ne gaba.
A dandali.
100 ba goma ne ya Wallahi 100 ba goma ne.
Naira 85 ne.
A dandali.
Wallahi 100 ba goma ne.
Ana wara kuka ci.
Awara ne ya sai mana.
Awara da wainan fulawa ya siya mana.
Wallahi 100 ba goma ne wallahi.
Kaga dan iska ya sun. Wallahi kaga dan iska. Allah ka yi haƙuri.
Aiki ne. Tare kuke ko?
Eh, tare muke.
Ya kawai.
Eh.
Eh, wa munafiki na ne a gida.
Ba munafiki na ba munafiki.
Eh, munafiki ne.
Ka yi haƙuri.
Ai ba ka so na da.
Ba haka ba ne, shi so tsuntsu ne yana tashi da kan wani.
Tsuntsu ya ci uwansa.
Na ce ka yi haƙuri.
Eh, to wallahi ko ai biya ni kuɗin da na kashe mata ko kuma wallahi in ƙona ƙauyen nan.
Za ka ƙona ƙauyen nan? To na rantse da Allah ba abin da zai hana ban yaƙe ka ba. Allah sai na yaƙe shi.
Eh.
Wallahi kai sai na yaƙe ka. Ƙauyen namu? Ina kake?
Gani.
Kana ji? Da ɗana nake magana don ubanka. Da Allah ka je ka duba a daka na. Ka ji ko? Akwai wata ₦50. Ka je gidan Malam Tanimu. Ka tafi birni ka tafi mun da 'yan sanda biyu.
Eh.
Eh, 'yan sanda biyu.
Eh.
Kai Allah sai na yaƙe ka. Ƙauyen namu ya ƙona.
Allah ya isa.
Ka ji da'iri? Kina ji fa?
Ai na sha gaya mata.
A haba abba, haba abba. Da Allah ƙara min kwana ɗaya, ba zan wuce ba insha Allah. Eh. Ya su umma? Su Jafar din lafiya nan ko? To da Allah ya haƙuri, ni ma ina kewar ku wallahi.
Zaliha, lafiya kin ko baki da lafiya ne? Me ya faru ne Zaliha? Dan gaya mana, kin bar cikin wasu wasu. Zaliha, me ke faruwa?
Fati ta mutu.
Me kike cewa? Fati ta mutu da gaske?
Fati ta mutu.
Na shiga uku.
A insha Allahu abba.
Allah ya malele rasuwa. Kwanan nan ya ƙare yau ta mutu.
Wata lele?
Lele Allah mata rasuwa.
Lele na?
Farko na duniya an dasa so bisa zuciyar mutum biyu. Kuma da abadan ba zai yanke ba dan yana da armashi. So ne ruwan zuma in ji wasu, wasu suka ce ruwan guba ne. So dangin mutuwa ne shi don baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai yi raga wa kowa ba, kullum tanadin kushewa yake. So ɗan baduwa akan gulbi, kowa bai ganin shi da
Kina da kuka. Ba a mamaci kuka, ba a mamaci.
Haba umma. Haba abba.
Ta mutu.
Na rantse da Allah Fati bata mutu ba. Bata mutu ba. Gashi nan tana kallo na tana magana.
Ana gidan mata kuka. Kuna mata kuka.
Na rantse da Allah bata mutu ba. Wallahi bata mutu ba. Ku daina kuka mana. Haba da Allah. Haba da Allah. Ku daina kuka mana. Gashi tana magana abba. Eh? Tana magana. Fati.
Ta mutu.
Fati. Na rantse da Allah bata mutu ba. Gashi tana murmushi. Bayan na san tare za mu mutu. Haba abba. Umma, na rantse da Allah bata mutu ba. Gashi tana magana. Fati.
So ba za ya
Fati, kin manta alƙawarin da muka riƙe? Akan ba za ki mutu ba? Idan har za ki mutu tare za mu mutu? Na rantse da Allah Fati ba ta mutu ba.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Na so akwai faɗi, kai gudu ya sa ka faɗi.
Ba ta mutu ba.
Kai haƙuri, duk mai rai mamaci.
Na rantse da Allah ba ta mutu ba. Ni ina ji a zuciyata cewa ba ta mutu ba. Haba da Allah, me haka? Wallahi ba ta mutu ba. Ba ta mutu ba. Na ba ta mutu ba wallahi. Na rantse da Allah ba ta mutu ba. Ku daina kuka mana. Ba ta mutu ba Fati. Tare za mu mutu da Fati. Fati! Fati! Na rantse da Allah ba ta mutu ba. Kana suke a kai ta makabarta. Idan har za a kai ta makabarta, wallahi sai dai a kar mu.
Ki tashi.
Toshe kunne yake. So yana rufe idaniya na sani. So yana rufe idaniya na sani. So kenan, so kenan. Guguwar shi ta taso, ka tashi ko da ba ka so, ka biye masa toshe kunne yake. So yana rufe idaniya na sani. So yana rufe idaniya na sani. So kenan, so kenan.
Na rantse da Allah baki mutu ba. Da mun yi alƙawari da ke cewa tare zan mutu. Sai ki tafi ki bar ni? Na baki mutu ba Fati. Na san yanzu kina nan cikin zafi ya dame ki. Na ina da ikon da zan ciro ki. Da na fito da ke kin sha iska.
Angon lele.
Fatin na lele.
Rufe idonka, ina son in nuna maka wani abu.
Menene?
Kai kam ka rufe idonka mana, wani abu nake son in nuna maka.
To shikenan. Na rufe, bayan na rufe na ƙara dafewa da hannuwa.
Ina hannunka?
Har da hannu kuma?
Mhm.
To na buɗe. In buɗe?
Ka buɗe.
Na ga kyautar zobe.
Ka ga wannan zoben?
Na gani lele na.
Ba na son ka cire shi a hannunka har abada.
Ah, na sa zoben. Sa'annan kamar yadda na sa wannan zoben a hannuna, haka na ajiye soyayyarki a cikin zuciyata. Babu fita, babu rabuwa a tarayyata da ke. Sa'annan kina faɗin mutuwa. Ba na son kalmar mutuwa a tare da mu a kowane lokaci. Ni da ke babu rabuwa. Hakika dukkan wanda ya nemi ya raba mu ko kuma ya shiga tsakaninmu, ba na tunanin zai saura a duniya ko kuma a samu barbashinsa a doron ƙasa.
Insha Allahu na ji daɗi. Kamar yadda na faɗa a baya, ni da kai mutu ka raba. Za mu mutu tare kuma za mu rayu tare.
Ina jin daɗin kalamanki a kowace lokuta idan kina yi. Dalili shine na yi rayuwa can a baya wadda ban taɓa samun kwanciyar hankali da farin ciki da dawwammamiyar jin daɗi a cikin zuciyata ba kamar kasancewa na tare da ki. To amma in tambaye ki Fatina, in sa kaddara kawai sai ki waye gari a ce miki Gashi yau na mutu na bar duniya. Ya zaki yi?
Ai a tsarin rayuwarmu na yanzu ba mutuwa nan kusa, saboda haka ka daina irin maganar nan.
Haka ne, ba mutuwa tsarin zamanmu na yanzu. Ko da mutuwa za ta zo, na tabbata sai dai ta ɗauke ni ni da ke a tare. Allah ya cika mana burinmu. Allah kuma ya bar mu tare.
Lafiya kake tone mata kabari? Addu'a take buƙata fa yanzu, ba wai kai dinga mata wannan abu ba.
Gashi tana magana, ba ta mutu ba wallahi.
Ka ga ta mutu.
Ba tana magana.
Ya kake tone kabari ne?
Da Allah ka binne kawai.
Abokina, ko ka ne? Ka bari mana abokina. Abokina, iyayenta da niyayenta na haƙura, ya kamata kai ma ka haƙura. Yanzu Fati ba mun take buƙata ba addu'a ba. Ya kamata a ce ka ƙyale kwanan ka bi fa a nan fa. Fa ba. Abokina, kwanan ka bi a nan ba da ka tashi mu tafi dan girman Allah. Fati ta ga ta mutu. Abokina, ka tashi mu je, Fati ta ga ta ga mu gidan gaskiya.
Fati ba ta mutu ba wallahi.
Tsaya mana ka ji. Ni ma da nake yayanta na haƙura, iyayenmu ma duk sun haƙura sun ƙyale ta. Ka ɗau dangana da Allah, Fati ta ga ta mutu. Ba abin take buƙata sai addu'a.
Tana magana ba.
Ba ta magana, ba abin take buƙata sai addu'a. Sadiq, addu'a take buƙata a wajen ka ba wannan ba. Ya zaka tone mata kabari? Ta ga ta mutu, addu'a take buƙata yanzu. Tashi mu tafi da Allah, tashi mu tafi ka je kai wanka ka ci abinci. Tashi mu tafi, kwana na biyu ina neman ka a shekara na. Mu tafi.
Rahina. Rahina, tun azahar kike zaune a nan, gashi har la'asar yayi, har yanzu baki sallah. Wai me ke damun ki ne?
Wallahi yanzu in dai ban ga Sadiq na faɗa masa abin da ke cikin zuciya na ba, ba zan iya sukuni ba.
Tabbi har yanzu dai ba za ki cire maganar Sadiq a cikin zuciyanki ba, ba zai fa taɓa son ki ba fa. Dan Allah ki cire zancen Sadiq ɗin nan a wuce wurin.
To gaskiya ba zan iya ba.
To shikenan, sai ki ɗauka butan ki alwalan ki sallah, in kin gama, domin mu cire kokonto da tantama abin da ke damun ki, sai mu je mu samu Sadiq ɗin mu masa magana ko?
Gaskiya da na ji daɗi sosai.
To shikenan, mu je ko?
Me yake ta faman gyarawa ne haka? Maimakon kira ni in taya ki?
Me nake gani haka?
Jaka wai? Kawai dama na zo miki ban kwana ne. Kin san yau nake so zan bar garin nan, zan koma gida. Abba ne ya kira ni, akwai uzurin da zan je in masa a can gida. Shi yasa na ce kawai bari in zo in miki sallama saboda in tafi.
Kana nufin baka so na kenan? Ya za ka tafi ka bar ni?
Kamar ya bana son ki? Ba tafiya zan yi in barki ba. Idan na tafi ba na wai yana nufin cewa na tafi na barki ba ne har abada. Dole duk inda zan je na tafi da ruhinki. Za a iya kashe
Ka tafi ka bar ni har abada a lokacin da nake buƙatan ka.
Ban rabu da ke ba, ki daina faɗin kalmar rabuwa a tsakaninmu. Na tabbata muna tare har abada ni da ke, babu rabuwa a tsakaninmu. To amma dole zan je in aiwatar da uzurin saboda ya zama dole ne. So za ki haƙuri har sai Allah ya dawo da ni zuwa wani lokaci. Fati? Buɗe idonki. Ki buɗe idonki na ce. Wasa nake miki.
Wallahi zan rama.
A zo zo Fati, za ki rama? Haba, na rintse da Allah dama na san bata mutu ba. To ai Fati ba ta kai kamata ki rama ba. Dama ta faɗa min za ta rama. Gashi ta ce za ta rama.
Lafiya?
Da Allah zo mu je makabarta a haƙo ta.
Me ya faru?
Ba ta mutu ba.
Wace ce?
Fati ba ta mutu ba.
Tsaya mana.
Allah.
Haba abokina, Fati ta riga ta mutu, ya kamata ka yi haƙuri mana, me ya faru kuma?
Ba ta mutu ba wallahi.
Me ya faru?
Na tuna maganganun da muke da ita. Ce mun te za ta rama. Ba ta mutu ba.
Haya, haya. Na samu abar so da arena ba ta da tamka. Cikin zuciyata ta yi dashen da babu irinsa. Da za na faɗa muku sunanta za ku gane ta. Abin da ke a raina za na faɗi ba za na ɓoye ba. Rahina, Rahina, kun ganta. Rahina, Rahina, sunanta. Rahina ta zo a garin Rahina. Wanda ya gane so shi za ya faɗe shi ko da azance. Shi so baya ƙaunar ɗan aike ko kwatance.
Ina da nake jin sautin muryar ka Sadiq ɗina. Kamshi gani nake ji iska ya kawo shi cikin hancina. Sadiq na Laila zogo na kai ne kaɗai nake jira. Rahina ta kace ba canji ka sani mai ƙaunata.
Rahina, Rahina, kun ganta. Rahina, Rahina, sunanta. Rahina ta zo a garin Rahina. Ni ne Sadiq Lele naki, na share dukkanin kukanki, ina son mai irin sunanki, raina da zuciya na baki, ko da cikin gawaye naki, Rahina kin kwashe maki. Rahina, Rahina, kun ganta. Rahina, Rahina, sunanta. Rahina ta zo a garin Rahina. Rahina, Rahina, kun ganta. Rahina, Rahina, sunanta. Rahina ta zo a garin Rahina.
Na ji kiran ka na amsa, Rahina ce taka, wallahi ni na san ka, hakan ka saka ranka, alkawari na ɗauka, kulawa zan baka, Sadiq dalilin zogo na ɗan gata ta kace Rahina.
Rahina, Rahina, kun ganta. Rahina, Rahina, sunanta. Rahina ta zo a garin Rahina.
Rahina, Rahina, Rahina. Me haka? Tunanin me kike yi?
Wallahi nake faɗa miki tunanin Sadiq nake ta yi tun ɗazu.
Sadiq kuma?
Wallahi wai gani gashi yana faɗa min kalamai masu daɗi ina faɗa masa.
Tab ijam. Sadiq ɗin? Bayan kin sani da na Lele ake kiran shi duk ƙauyen nan, amma shine kika shiga kina wani soyayya da shi.
Wallahi Sadiq. To ya zan yi? Son shi ya riga ya illata ni, ya zan yi?
Gaskiya akwai damuwa, amma kin san so maso wani ƙoshin wahala kike yi?
Na me? Ai ni kawai Sadiq sai ni.
Dan Allah, ki cire maganar Sadiq ki zo mu tafi gida.
Gashi nan wallahi haka nan yake ba dare ba rana, wallahi baya ci baya sha, har bakin makabartan yake zuwa zauna kullun ya dinga kuka kenan.
Sadiq.
Abba.
Kai ne haka da gatanka da komai.
Fati ta mutu Abba.
Wace ce Fati?
Wallahi wata budurwa Ta rasu wai, amma wai bata rasu ba, ƙanwata ce ko mun domin haƙuri kullum bakin kabarin yake zuwa sai
Fati ta mutu Abba. Taimake na ji a ciro ta.
Kai ne haka kamar ba ɗana ba.
Ni ne Abba.
Sadiq, yanzu me yayin mafita?
Akwai mafita guda ɗaya.
To me mafita?
To yanzu menene mafitan wannan abun?
Eh, gaskiya mafita guda ɗaya ce. Ranar nan ina majalisa, ana ta min jimamin rasuwar kanwata da ya faru, har ina ba su labarin irin halin da Sadiq ya shiga. Shine wani a wajen bako ne kaman daga can kudu yake, Lagos. Shine sai ya ce shi bai santa ba kaza kaza, saboda ya bar ƙauyen nan tana yarinya. Ina nuna mai hotonta sai ya ce ai budurwar ce ta Lagos. Da na ga hoton su kuma ba ka taɓa bambantawa ba. Shine nake ba da shawara, saboda duk abin da za a masa Sadiq ba fa zai dawo hayyacin shi ba. Me zai hana aje a samu wancan ya haɗa mu da yarinyar, in ya so a kawo ta kai a nuna masa Sadiq a matsayin ita ce? Ka gane? Dai da ya fara da ya dawo hayyacin shi ko da ya dawo hayyacin shi kenan sai a sallame.
hakan ma yayi. Hakan Wato akwai wata mai kama da yarinyar.
Akwai mutum mai kama da Mu je mu same Wallahi ni ma abin na damu.
To ina ganin kawai hakan yayi kawai. Kai, gaskiya na ji daɗin wannan abun. Mu je.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Wallahi.
Na ji an ce kuna nema na.
Eh.
Eh, muna neman ka.
Shine ai haka zaka yanayin shi.
Oh, shine dama?
Eh.
Gani na me ya faru ne? Ku yi sauri saboda ana jira na ofis.
Okay, to ya za
Kai, ba wani ofis, kawai haka yake. Kana ji? Ina bayan da muka ma wannan fati, to wannan baban saurayin ne wannan wanda kuma in ba yarinya aka nuna mai ba ba zai dawo hayyacin shi ba.
Oh, ka ce risi na kayana ne mana.
Eh, kayanka da Lagos ɗin nan.
To ya aka yi?
Eh, mun san kayanka ce. To ka san kawai nake so ka mana? Dan Allah na Annabi za mu je da kai, za mu ɗauko ta. In muka ɗauko ta za a zo ne kawai a nuna mu wannan a matsayin budurwai ce. In ya dawo hayyacin shi kenan sai a sallame ta wuce.
Kun yi dabara, in ba da ni ba kan ba za ta je ba. Ni kuma in ka ga na bar garin nan to ka cika mu aljuna ne.
Kakka damu. Ai ko nawa ne, kakka damu, za a baka. Ko nawa ne.
Ba to ka bani na rage caji.
A ba wani abu, ba wani abu, haba haba. Kakka damu, ba matsala. Ai
Ba matsala, in dai wannan ne ba matsala.
Ga wannan.
Ana tare.
Kaɗan wannan, eh.
A yi baban tare, a yi baban
A yawa. To mu je, shiga mota mu je.
Mota.
Eh.
To mu je.
Shiga mota.